Yawan rikici a kanta. Kowa yana son ya aure ta. To ke a tunaninki ba kya tunanin ko ɗaya daga cikin samarin ne zai kashe ta saboda kowa ya huta?
Batun ko daga wani manemanta ne ya kashe ta, wannan bai taso ba. Domin wannan mugun yaron shi yake nufinta da mugun shari'a a kowane lokaci. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lafiya na ganki a guje? Me ya faru?
Wani ne ya biyo ni.
Waye shi? Me ya haɗa ku?
Kuma wanda muka yi faɗa da shi ne a makaranta aka kore shi. Shi ne yake ta bibiya na wai sai ya ga bayana.
Sai ya ga bayanki? Wani mataki ma tukun namijin ke ɗauka?
Eh, akwai sanda ya taɓa yin furucin haka. Muna tare da shi. Amma ni ko a jikina, saboda na san cewa bai isa min abin da Allah bai min ba.
Allah ya kyauta. Kin ga? Ki raba kanki da mugun mutum. Dole ma a ɗau mataki a kansa. Wai a motar taki ma ya biyo ki?
Ina mota ina tafiya, shi kuma yana bi na ana kai.
Allah ya kyauta.
Ko babu abinci a gidan nan ne, Umma?
Sai ki shiga ki dafa wa kanki a cici. Ta nan kika fa auki. Ina na je ci, ina na dawo ci.
Umma, shine gashi nan. Shine.
Akan me zaka riƙa bibiyar rayuwarta? Me ta tsare maka? Ka je wajen wayanda suka kore ka mana. Zaka ce zaka huce a kanta saboda ka raina ta? Bari in gaya maka, ka saurara ka ji, ka ji ko?
Ba zan saurara ba. Na ce ba zan saurara ba. Ki tambayi ki ki ji. Duk wanda ya sai rayar ya san sai ta zub da ruwa. Kuma ki tambaye ta ki ji. Ta san da cewa duk wanda ya dagula min lissafi sai na dagula masa lissafi. Duk wanda ya hana zuciya ta sukuni, wallahi sai na hana tashi zuciyar sukuni.
Aniyar ka tafi ka, kurwa ta kur, kuma duk abin da ya sami yata kai ne.
Dama duk abin da ya samu yarki ni ne. Ni zan ga bayanta. Kuma wallahi sai na cika burina a kanta. Dan da ita nake bacci da kuma ita nake tashi.
Zan yi wa jibgar hanci. Ina da tsageru irinka a cikin gidan nan, wallahi zan yi maganin ka.
Umma, da Allah zo mu.
Ce mu je, sai kai ta zama a wurin mota.
Ni dama ai haka nake so. In ja a ja.
Magana ta gaskiya, wato shi dai Paris kullum yana mummunan lafazi akan ita wannan baiwa Allah.
Ina jin ka, oga.
Wato Paris, lafiya na kanka haka?
Wallahi oga, lafiya lau, kawai dai ina tunanin na bar makaranta ne, an kore ni.
To Paris, kaga irin ta. A daina taka ta zuciya. Ka duba ka ga inda iyayenka, mahaifinka sai da kadarorinsa yake yi, i biya maka kuɗin makaranta don ka samu ci gaba. To gashi nan yanzu irin ta ga abin da yake faruwa yanzu, da wani irin siffa za ka je wa mahaifinka ka kalle shi ka ce an kore ka daga makaranta?
Oga, wallahi duk wanda ya fito da ni to miya ya sha. Ba zan taɓa ƙyale yarinyar nan ba sai na illata ta. Wallahi oga, sai na ga bayanta.
Paris, Ka kasance mai haƙuri a kodayaushe a irin zaluncin da aka yi maka. Wallahi ina gaya maka, ka kiyaye kalmar da take fita daga cikin bakinka. Babu wani abu da ba haƙuri ne yake maka shi ba. Allah yana son mai haƙuri. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana son mai haƙuri. Ka zama masoyin Ubangijinka, ka zama masoyin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu wani mai arziki face mai haƙuri.
Oga, ba zan taɓa ƙyale ta ba. Wallahi ba zan ƙyale ta ba har sai na illata ta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai dabba. Kai! Ado! Ku tattara mana kayan mu. Kai, samu ruwan na ban daki. Ku haɗa mana kayan mu ta sai kuma gobe ko? Zo mu irga kuɗin nan haka. Wato abin da na sani kenan. Wato duk lokacin da na ji ya furta kalmar cewar sai ya ga bayan matan nan, matan baiwa Allah nan, sai in matso in kirawo shi, sai in tai masa nasiha. In ta jawo ayoyi da hadisai ina kwatanta masa akan ya haƙura. Yaki.
Amma kai baka ganin ya janye ƙudurinsa na cewa sai ya ga bayanta?
Eh, to kwanakin baya dai Musa ya taɓa gaya min cewar wai ke wai kin masa faɗa, wai ya ce wai ya bar magana ma, wai ya yafe mata. Amma ni dai ban yarda ba, don wannan yaron bai da imani.
Kenan ka yarda shi ya kashe ta?
Ƙwarai kuwa, faɗi ki ƙara faɗi. Dan na ji an ce lokacin da ya zo kashe ta ma, har tana kiran sunan mijinta, mijinta ya ji ta kama sunansa. Madan, bari gaya miki gaskiya ki ci. Haris fitinannen yaro ne. Wallahi idan ya ɗauki makami ya daɓa wa mutum, wallahi sai ya bushe.
Kana nufin ka ce min kenan ya sha faɗa da makami yana fin mutane?
La.
Eh, gaskiya haka na hajiya. Haka ne fama da shi kwanakin baya.
Uzairu, na san baka gane ni ba ko?
Ban manta ki ba. Ke ce budurwar Farusu wadda ke zo ka ɗauke mu kai mu fak.
Tabbas ni ce. Da Allah in ba za ka damu ba, saboda Faris ya sanar min da cewa tare kuke kwana, tare kuke tashi da shi, komai tare kuke ne.
Hakika haka ne, a ɗaki na Farisu yake kwana. Na san halinsa sosai. Baya ga iyayensa. Ina tunanin ba wanda ya kai ni sanin halin Farisu.
To me tsakanin shi da Nuratu, matar da ake cewa ya kashe?
Farisu, yadda kake da fahimtar karatu, ban ji daɗin korarka daga makaranta ba. Matar da ta yi sanadin korarka gaskiya ta yi maka tsiya.
Ni ma zan mata tsiya, dan na ɗauki alwashin wallahi sai na ga bayanta.
Sai ka ga bayanta kamar ya, ka san furcin da kake kuwa?
Sai na illata ta, sai na kawar da ita daga doron ƙasa. Duk wanda ya bakanta min rai, wallahi sai na bakanta masa rai. Uzairu. Wannan yarinya ita ta sanadiyar hawan jinin mahaifina saboda baƙin ciki.
Da za ka ji shawara na, da ka ƙyale ta kawai.
In ƙyale ta? Uzairu, baka da buƙatar ka san halina. To bari ka ji in gaya maka. Duk wanda ya bakanta min rai, wallahi sai na bakanta masa rai. Ka rubuta ka aje. Idan ka ji wani abu ya samu wannan yarinyar, to ni ne. Kaga wannan? Kai ka san da cewa ta sha jinin mutane da yawa daga hannuna. Mutum na gaba da za ta sha jininsa ta ce Nuratu.
Ka sani cewa zagin musulmi fasikanci ne, kuma yaƙarsa kafirci ne. Harkar da bai kamata ba, ya kamata ka daina shi. Ka gani na daina kuma na watsar da shi.
Na daina. Kai ma ka daina ne saboda ka je kai wata 3 a kurkuku. Ni ko ba zan daina ba.
Dai, ka bai da mu mahaukaci ko ka haukace ne? Ya za mu dinga tafiya da kai kana mana dariya sai ka ce wani mahaukaci?
Ka san daren me nake?
Ban sani ba.
Ina ƙofar gidan da muka tsaya a can baya? Ka san ƙofar gidan su waye?
Ƙofar gidan su waye?
Ƙofar gidan su Nuratu ne.
Ya aka yi ka san haka?
Na daɗe ina bibiyar har sai na gane cewa ina ne gidansu. Kuma na gane ɗin.
Farisu, ka rabu da matan nan dan Allah. Shin dole sai zuciyarka ta samu abin da kake so? Wannan kalmar da kake faɗa kuskure ne. Da za ka yi haƙuri ka manta da ƙudurin da ka ɗauka a kai, amma ka san duk gari sun san ka yi ƙuduri sai ka kashe ta, kuma idan ka kashe ta kai ma kashe ka za a yi.
A kashe ni mana. Idan dai burina zai cika akan Nuratu, to a kashe ni.
Ai shikenan, Allah ya shige mana gaba.
Ka san me? Da ni ne kai, da na daina yi min magana. Saboda ka sha faɗin maganan nan in daina in daina, amma na ƙi na saurare ka. Ka ƙi samun nasara. To ka ƙyale ni mana, tunda da zuciyata ba za ta taɓa saurara ka ba.
Shikenan, Allah ya shige mana gaba. Abin da na sani kenan, sai dai an ce kuma ba da wuƙa ya kashe ta ba, saƙe mata wuya yayi da wani abu ya kashe ta.
Amma Faris bai taɓa gaya maka cewa ya yafe wa Nuratu ba, sannan kuma ya daina mugun farci akan na cewa sai ya ga bayanta?
Ya taɓa gaya min cewa ke ce wadda kika mai wa'azi akan cewa ya watsi da abin da ya alwashi akan shi, amma jinsa kawai nake yi don na san Farisu ko jin magana iyayensa baya yi.
Ni dai sunana Salma Ahmad. Ni ce lauya Faris wanda take kare shi akan mutuwar matar Nuratu.
Idan na fahimce ki, ke ce lauya da kike kare Faris ko?
Haka ne. Da Allah dakta, in ba za ka damu ba, ina son zan ɗan yi maka wasu 'yan tambayoyi tsakanin Farisu da Nuratu matarka. Ko ka san alaƙar da ke tsakaninsu ko kuma ka san rikicin da ke tsakanin Farisu da Nuratu?
A ce kina matar likita amma kina jin tsoron allura.
Ni ba tsoron allura nake ba, na fi da son kai da shi.
Ki san daɗi ya rage?
Sai zan faɗa.
Wallahi faɗi ya miki. To.
Farisu ne yake magana. Na bugo ne in ƙara gaya miki cewar nan ba da daɗewa ba zan ci.
Ina gaya maka. Ba.
Kai Faris, ka shiga hankalinka. Ka shiga hankalinka ina gaya maka. Ka bar matana ta sha ruwa. Ka bar ta ta huta. Takura wanda kake mata na menene? Ina tabbatar maka da cewa idan baka fita daga cikin rayuwar matata ka bata ta sha ruwa ba, wallahi zan yi maganin ka.
Cika ni.
Dan Allah ka yi haƙuri.
Ka shiga ni ce.
Dan Allah ka yi haƙuri. Faris, ka gani ko Faris? Ka ga irin abin da nake gaya maka ko? Na gaya maka rabu da matan mutumin nan. Ina jiya maka lokacin da harshen ka zai haifar maka da na sani akan matan bawan Allah.
Oga, ba zan taɓa yin da na sani akan abin da zan aikata akan Nuratu ba. Baka san abin da nake ji a zuciyata akan abin da yare na tamu ba. Wallahi sai na ɗauki matakin da nake son ɗauka akan ta.
La ilaha illallah, dan Allah malam, dan Allah, dan Allah baka yi haƙuri.
Idan kana so in yi haƙuri, ka gaya wa yaranka. Wasa i wasa ban da tsikarin uwar miji da taɓarya.
Zan gaya masa insha Allah.
Kunne ya ji, jiki ya tsira.
To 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 to. Faris, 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 kai abin da nake gaya maka, ka iya bakinka. Wani irin zuciya ce da kai, kai wani irin zuciya ce da kai, wani irin lafazi kake faɗa? Wallahi ina kiyaye maka, wallahi ina jin tsoron ranar da zaka yi da na sani, wallahi Allah akan magana da kake gaya wannan matar. Ka kiyaye kanka, na rantse da Allah. Za ka yi da na sani, ina tsoron ranar da za ka yi da na sani. Na rantse da Allah. Wannan abun ba za a yi babana an ba na ma komai ba, zuciyarka ta banza za ta haifar maka da matsala.
Kin ji abin da na sani kenan. Amma a ganin ki karɓar wannan kes ɗin biki ɗauko da alaba ga mu kuwa? Domin babu wata hujja da za ta nuna cewa ba Faris bane ya aikata wannan kisan.
Ashe dama kana da wata matan bayan Nuratu?
Ƙwarai. Mata na guda biyu ne. Nuratu ita ce amaryata. Ita uwar gida tawa tana can zaune a Sharaɗa, ita kuma Nuratu tana Gadon Ƙaya.
Amma me yasa baka haɗa su waje ɗaya ba duka?
Wai na son miki tambaya. Shin kin zo ki mun tambayoyi ne ko kuma tsiye kika zo ki mun?
Allah ya baka haƙuri, ba haka nake nufi ba. Da Allah idan ba za ka damu ba, ina son ka ɗauke ni kai ni wajen uwar gidanka, ina da wasu ɗan tambayoyi da zan yi.
Ba yanzu ba, saboda ina da abubuwan da nake yi a gabana. Wani lokacin idan na samu lokaci na iya kai.
Shi kenan, to ba matsala. Na gode. Dama Dr. Hamza ne dama ya turo ni wajen ku min kwatancen gidanku da ke da ƙawarki Suhaimat. Ya sanar da ni cewa ko a makaranta ko a gida Nuratu bata da wasu ƙawaye da suka wuce ku.
Nuratu, me ke faruwa ne?
Ba komai. Ba komai.
Gashi ana bugo miki waya.
Waye kuma?
Gashi nan. A'a, ba suna a jiki.
Dan samu a handsfree.
Nuratu, zan gaya miki har yanzu ina nan kan bakana. Sai na ga bayanki. Sai na
Da Allah kashe wayan nan ne ba ta da amfanin saurara.
Iya abin da na sani kenan bayan abin da na gaya miki rana.
To shikenan, nagode, Allah ya saka da alkhairi, sai kin sake ji ni. Na san kin yi mamakin gani na ko?
Ƙwarai da gaske. Allah dai ya sa lafiya.
Dama Dr. Hamza ne ya turo ni wajen ku, ya nuna min gidajen ku da ke da Suhaila, saboda ya gaya min ku ne manyan ƙawayen Nuratu lokacin da take raye.
Haka ne.
Da Allah in ba za ki damu ba, ina son ɗan ƙarin bayani bayan bayanin da kika gaya min a baya. Ko da za ki iya gaya min menene halaƙar Farisu da Nuratu mai ƙarfi, me ke tsakaninsu takamamme? Abin da nake nufi a nan shine, za ki iya ƙara min ƙarin bayani akan rikicin da suka yi?
To tunda namiji ne, bari in fito.
Ke. Kin matsa zan fasa miki ciki.
Well done, ɗan Juma. Ke, namban Nuratu nake so da adireshin gidanta.
Ni ba ni da lambar Nuratu kuma ban san gidansu ba. A makaranta kawai muke haɗuwa da ita.
Ke! Ƙarya kike yi. Na san alaƙa ki da ke da Nuratu da kuma Muniba ƙawaye ne. Idan baki bani nambar wayanta ba, wallahi zan kashe ki. Sa mata ƙarfi.
Dakata, zan bada. Nuratu dai ita a Gadon Ƙaya take. In ka je duk wanda ka tambaya gidan Alhaji Hamza zai nuna maka. Dr. Hamza ba ɓoyayye ba ne. 080. Abin da na sani kenan. Ni dai a hannuna ya karɓi lambar Nuratu yake kiranta ya gaya mata duk maganganun da ya ga dama.
Ni kuma dalilin da ya sa na bashi saboda abin da ya ce zai yi min.
Amma ita Nuratun ta san ke kika bashi namban ta?
Ta sani. Abin na faruwa na kira ta na gaya mata. Na sanar da ita ga abin da ya faru.
To shikenan Malama Suhailat. Na ga yanzu kamar magariba ta gabato ko? Ni ma tafiya zan yi. Amma insha Allah in akwai ƙarin bayani, in Allah ya da zan dawo. Sai dai kada in ce ina takura miki.
Ba komai, kar ki damu, duk lokacin da kike nema. In na sani ki zo zan gaya miki.
Oh, bari Salma kenan, dama ana ganin ki?
Fatima, ina zuwa haka?
Wala kin ga daga gidan uwar mijina nake kuma gida zani.
To shikenan, shigo a rage miki hanya.
Ke
Fatima, da Allah ina kika samu wannan jaka?
Kai, ni da na jaka tana shan tambaya. Haka bar nan da na haɗu da wata a taxi. Ta dinga tambaya ta wai dama na san wannan yarinyar ta jikin jakan nan ne? A wani anguwa suka zauna? Yaushe ta yi aure? Na ce ka ke da ma na ga tambayoyin yana so ya min yawa sai da taka mata birki. Ban sani ba ko hoton nasu ne yayi kyau, shi yasa mutane suke ta min tambayoyi a kanta. Ai wani abokin mijina ne da Hamza, shi ya aure ta. Ranar bikin muka je, ita ma ta bani wannan jakar. Sai dai kuma Allah sarki, baki labari ana yin bikin. Bai wuce da sati ɗaya ba aka kashe ta.
Ai na ji labarin kisan nata da aka yi. Shi yasa nake tambayan ki ina kika samu wannan jaka. Amma da Allah ko da zaki dan iya sanar da ni wa kike ji ana cewa ya kashe ta.
To, wani ɗan ta'adda ne da suka yi makaranta ɗaya. Dan sun samu matsala. Har daga ƙarshe ma shi ne bai da gaskiya aka kore shi. So tun da aka kore shi dai ya dinga bibiyar ta dai haka, gaskiya shi ya kashe ta. Don kowa na tsoron shi a cikin makarantar nan.
Shi ne fa wannan saurayi na da nake baki labarin ina matuƙar son sa.
Saurayinki ɗan ta'adda kina lauya?
Fatima kenan. Kuma kin ga wannan abin ko da ya faru? Wallahi son sa ko ƙwaya ɗaya bai rage a cikin zuciyata ba. Shi isa na tsaya kai da fata. Zan tsaya masa a kotu sai na ƙwato mishi 'yancinsa.
Ai da ma kin bar wahalar da kanki. Don wannan kowa yana da shaidar cewa shi ya kashe ta. Wallahi.
Fatima kenan. Me yasa kuke raina gudun kunkuru bayan dare bai yi ba? Ai bai kamata kowa ya dinga ɗaura masa zargin shi ya kashe ta ba. Shi fa shari'a ko saɓanin hankali ne fa, ba wani abu ba.
To, Allah ba da sa'a. Amma ai lokacin ma da ta mutu, kin ga uwar gidan? Ai murna ta dinga yi, tana jin daɗi abinta.
Uwar gidan murna. To me yasa ta jin daɗi? Mutum ya mutu.
Ai lokacin kin santa tana da kishi sosai, ba ta son a mata kishiya. Lokacin da ya auro amaryar bai gaya mata zai mata kishiya ba. Saboda da ya aure ta ya aje ta a wata anguwa daban, ita ma uwar gidan tana wata anguwa daban.
To amma ke kin san gidan uwar gidan?
Azzalimi, mugu, macuci, wallahi Allah ba zan koma gidan shi ba. Kuma abin da ya min, wallahi sai ya ga sakayya, ni zai cuta, ni zai ci amana ta. Ni zai cuce ni. Saboda Allah da Annabi, duk abin da nake mishi bai gani ba. Amma ya min wannan cin amanan, me na mishi na fuskanci wulakancin nan a wajen shi?
Don Allah ki haƙuri.
Dan Allah. Lafiya kuwa? Kike kuka a cikin supermarket? Ai ba girman ki ba ne ba.
Bakin cikin da nake ciki, a ko ina zan iya kuka. Ya za a yi a ce yau mijina ana ɗaura mishi aure, ban san ana ɗaura mishi aure ba? Yanzu ƙawata ta same ni tana gaya min, ta ce mijina yau ake ɗaura mishi aure.
Ki haƙuri.
Wallahi ba zan koma gidan shi ba. Wallahi daga nan gidan ba zan koma. Ba zan koma gidan shi ba.
Ki haƙuri, je gidana. In hankalinki ya kwanta, kika huta, sai ki koma gidanki, mu je ma in baki wani labari, za ki sha mamaki. Ki haƙuri, kin ji? Ki haƙuri.
Zo mu je.
Ah, ha, kar ku damu, kawai ku je.
Mu tafi mana.
Ah, ƙawata, za mu yi waya kawai. Kar ku damu.
Mahaifiyarsa bata sani ba, da domin ta san ba ta taɓa bar shi ya ƙara aure ba.
To saboda me?
Ai saboda ba zai taɓa iya adalci ba. Hankalinsa zai iya karkato ya je gurin wata ya bar wata.
To da ya auri Nuratin, kin ga hankalin shi ya canza ko?
Na ga alama, amma kuma sai bayan rasuwarta na gano matsalolina.
Ce kin ga tashin hankali.
Ki bari kawai. A gaskiya abin da kake mun jan ya fara isa ta. Kar ka manta ni fa mata aure ce fa. Idan ka ci gaba da mun yin haka, za ka iya sani a cikin matsala. Idan ba ka son wannan abin ya ja min matsala, me yasa kake so ka mayar da ni kamar tsaniyar tasanka? To ka saurara mu, daga wannan karon ba zan ƙara baka ko sisi ba. To ai kai ne na ga abin naka yana so ya wuce gona da iri. Tunda ni na saka wannan aikin, to ka bari. In dai akwai wannan aikin, ni zan neme ka ba tare da ka neme ni ba. Amma a ce duk lokacin da kake ƙarin ka sai dai ka neme ni? Baka san cewa ni matar aure ba ne ba? Ni dai na gaya maka, kawai ka rabu da ni. Ba kan ƙaramin aiki mutum zai zo ya takura maka. Kin ga lafiya ina surutu ban dan haɗa miki abu ko da ka dan wani abu zan haɗa miki.
To ba komai, ƙawata.
Kai ne ya kamata ka faɗa min inda za mu haɗu. A'a, kar ka damu. Idan muka haɗu, in dai muka sasanta ko ma menene, ai zan faɗa maka aikin da za ka min. Wallahi Zaituna ce ƙara ta kwaɗaita. Ta ce min neme ka ko me nake so za ka min.
Kin ji ni shiru ko? Kamar ba
Zaituna ce, matar Dr. Hamza. Ta sanar min da cewa in dai aka baka aiki ba a samun akasi dididid ƙwayar zarra.
Tabbas haka abin yake. Nakan jajircewa aiki duk wanda ya bani aiki. Kin ga Zaituna da ke magananta? Ta ji daɗin aikin da na mata. Wanda na kashe wata mata da mijinta ya aura wanda bata sani ba.
Yanzu ke wani irin aiki kike so na miki? Wa kike so na kashe ko na kidnapping ko na illanta?
Wa'incin da ke son ka yi kidnapping ɗinsu kuma ka illata musu. Abin da ka shuka yau shi zaka girba. Ni ba su ce akan binciken wanda ya kashe Nuratu. Sai gashi an samu. Ashe kai ka kashe Nuratu.
Fatima, kin san mutum da ke cikin wannan wayan?
Kai?
Otoro.
Assalamu alaikum. Za iya ƙawatan ga wannan jaka? Gaskiya Nuratu za ta aure shi ne ko ta sanar da ni yadda muke tare da ita. Gaskiya bata kyauta min ba.
To, dama ki santa ne?
Nuratu ƙawata ce sosai, tare muka gama secondary school da ita wallahi.
Ai auren ma dai kusan kamar a ɓoye aka yi shi ne gaskiya ba, shi yasa ba wai kowa ya sani ba.
Saboda me aka yi shi a ɓoye?
To, uwar gidansa ce ba ta son gaskiya yi mata kishiya, wai fa a yanda na ji. Ba ta son kishiya, kawai shi kuma saboda gudun fitina ya auren sa a ɓoye, sai dai kawai ta ga amarya.
Dan Allah, ina suka tare da mijinta?
A nan ne fa gadon ƙaya. Ai ba ɓoyayye ba ne, kina zuwa gadon ƙaya kika ce gidan Dr. Hamza kike nema. Tunda kika samu zai kai ki gida.
Ke kuma fa uwar gidan fa.
Kai. Yau Allah fa wallahi kin cika tambayoyi kamar wata 'yar jarida, ke ni ban sani ba.
Ki haƙuri, Allah ba ki haƙuri.
Ke ɗin ke kin tambayoyin naki suna da yawa. Hakika wannan matar ita ce wadda na haɗu ita a cikin taxi. Ta ga wannan jakar hannun nawa ta dinga min tambayoyi har ta zo ta tsitsiye ni. Ke sai da fare na ya ɓaci akan tambayoyin da take min. Ke ko ina kika samu hotonta?
Ai wannan ita ce uwar gidan Dr. Hamza wanda ba ta so a yi mata kishiyar.
Kai dan girman Allah.
Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wannan barista ce. Ita ce lauyar wanda ake zargin shi aikata laifin kisan Nuratu.
A gaskiya abin da kake mun janyo ya fara isa ta. Kar ka manta ni fa mata aure ce fa. Idan ka ci gaba da mun yin haka zaka iya sani a cikin matsala. Idan baka son wannan abin ya ja min matsala, me yasa kake so ka mayar da ni kamar tsaniyar tasanka? To ka saurara mu, daga wannan karon ba zan ƙara baka ko sisi ba. To ai kai ne na ga abin naka yana so ya wuce gona da iri. Tunda ni na saka wannan aikin, to ka bari. In dai akwai wannan aikin ni zan neme ka ba tare da ka neme ni ba. Amma a ce duk lokacin da kake ƙarin ka sai dai ka neme ni? Baka san cewa ni matar aure ba ne ba? Ni dai na gaya maka kawai ka rabu da ni. Akan ƙaramin aiki mutum zai zo ya takura min. Yawa sanin bari in kawo miki ruwa ko?
Kai ki ji ko ina. Saboda da hannunki a wajen kisan Nuratu dumu-dumu ke kika kashe ta.
Nuratu kuma?
Da sa hannunki tabbas kuwa.
Da Sa hannunki a kisan Nuratu?
To alhamdulillah, Farisu, yanzu za ka yi tafiya, ba mu da kes da kai, mun sallame ka. Ko kuma za a ci gaba da tsare ku har sai ranar da za mu gurfanar da ku a gaban kotu. Ba maganar ba da belin ku. Wannan shi ne magana. A tafi da su a je a ci gaba da tsare su.
Okay, sir. Shige mu.
Dakta, ina so ki san cewa kin zalunce ni mafi girman zalunci. Amma Allah ya kama ki saboda duk tufkar da kika yi lokaci guda ya warware. Me Nuratu ta miki a rayuwa? Me ta miki da har zaki tura wani ya je ya kashe ta? Kawai ki ba damuwa. Gashi na yanzu duniya ta gane wace ce ki. Ana kallon ki azzaluma. Nuratu ta rabu da ni. Rabuwa har duniya ta nade. To na tabbatar miki da cewa kamar yadda ta tafi, ke ma ki rabu da ni kenan har duniya ta nade. Ba ni ba ki. Shige mata.
Salma, na gode da irin ƙoƙarin da kika yi. Allah ya saka miki da alkhairi. Sannan kuma Allah ya raba ki da sharri masu sharri.
Babu komai, Farisu.
Alhamdulillah. Allah ya gafarta mata ko?
Dan me kuma? Wace gafara za ka nema mata? Bayan kai kai furci. Kai ka buɗe baki.
Ban san da wace irin kalma zan yi amfani domin in gode miki ba. Sakamakon jajircewar da kika ringa yi da tilitilin da kika ringa yi har aka gano gaskiyar wani al'amari. Na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Godiya mara misaltuwa.
Faris kenan, to ai kaina ne yawa, saboda idan na rabu da kai ban san yadda zan yi ba. In rasa ka a rayuwata ai na samu matsala. Shi isa na tsaya kai da fata har sai da na gano gaskiyan abin na fidda kai a cikin wannan ƙuncin.
Gaskiya ne. Amma fa ki san kin ƙwarance a aikin lauyanci fa.
Ko dai koya nake ba? To kaga sharrin harce yanzu. Idan ba za ka faɗa alkhairi akan ɗan uwanka ba, shiru shi ya kamace ka. Babu kyau ka dinga faɗan sharri akan ɗan uwanka musulmi. Yanzu dai kaga abin da ya jefa kaga.
Kwatankwacin furucin da na yi a baya ba. Ita kuma Nuratu Allah ya gafarta mata.
Amin. Allah ya ji ƙanta.
Amin. Mu ƙarasa ko?